Jamhuriyar Nijar, ƙawancen DCTR wanda ya ƙunshi 'yan farar hula da 'yan ƙwadago da ma 'yan siyasa ya yi kira ga shugaba Abdurrahman Tchiani da ya mutunta alkawarin da ya ɗauka na shirya zaɓuka da miƙa mulki ga farar hula a tsukin shekaru 3 na riƙon ƙwarya. Ƙawancen ƙungiyoyin ya yi wannan kira ne a wata sanarwa bayan taro da ya fitar albarkacin zagayowar shekara ɗaya da kafuwarsa. Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin da ke goyon bayan mulkin soji a Nijar ɗin na cewa suna goyon bayan shugaba Tchiani ya zarce shekaru 3 kan mulki idan har 'yan ƙasa sun buƙaci hakan. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin sanarwar da kawancen ƙungiyoyin na DCTR ya fitar, ya soma ne da bayyana gamsuwarsa kan waɗansu matakan gyara da ci gaban al'umma, kamar na rage kuɗin man fetur da na kiwon lafiya da kuɗin siminti da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauka. Matakin da ƙawancen ya ce abin a yaba ne. Sai dai kuma ƙawancen na DCTR ya ce abu mafi mahimmanci da 'yan Nijar suke jira daga ɓangaren shugaba Tchiani shine ne cika alkawarin da ya ɗauka a gaban 'yan ƙasa na mulki riƙon ƙwarya da bai zai zarce na shekaru 3 ba, zai shirya zaɓe kuma miƙa mulki ga farar hula. Malam Lawal Sallau Tsayebu TSA shine kakakin ƙawancen ƙungiyoyin na DCTR.
Shi da kanshi General Tchiani ya ce zai dawowa da mulki na al'umma a cikin ya samu ya yi gyara. In an yi kuskure, gyara shi ake. Kuma mu muna tsammanin da suka zo don su gyara kuskure ne, kuma su koma gidansu na soji, su bar 'yan siyasa su yi siyasa. Alƙawalan da suka ɗauka ya zamanto sun cika su, ba cikin wani rikici ba, ba cikin sun bar ƙasa ba cikin rikici.
Kuna da ƙwarin gwiwa shi Janar Tchiani yana da wani aniya?
Eh, to muna tsammanin lattijo ne, yana da dattako na ya kula da abin da ya hidi da bakin shi. To ya kamata ya kula da abin da ka hidi yau, gobe ya zamanto al'umma ta shaida da ka tsare maganarka.
Sai da kuma wasu ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar na ganin Nijar ba ta buƙatar gaggauta sake miƙa mulki ga farar hula har sai sojoji a ƙarƙashin jagorancin shugaba Janar Abdurrahman Tchiani sun gudanar da gyare-gyare da suka kamata. Malama Falmata Taya ta ƙungiyar M Sando na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Mulkin demokratiya an yi shi shekara 30, ba mu ga ƙari ba, sai koma baya, sai ƙarya, sai makurci, sai almundahana da babakere da dukiyar talaka. Wannan mulkin da riƙon kwarya da ake hudi ya yi albarka so dubu bisa kan dubu bisa kan mulkin gana demokratiya da suke ma borin su komo. Yau a shekara guda mun ga abun da bamu gani ba akan shekara 30. Kenan Tchiani ya yi shekara 3, kai ya yi shekara 3, shi bai da magana. 'Yan ƙasa su za su ce ya isa koko bai isa ba, a ƙara.
To amma kakakin kawancen ƙungiyoyin na DCTR, Malam Lawal Sallau Tsayyabu, ya ce bai kamata shugaba Tchiani ya dinga sauraron masu irin bashi waɗannan shawarwari ba. Hasali ma akwai buƙatar ya gaggauta ɗaukar matakai a kansu.
So ka san tun fil azil akwai 'yan cirarrun mutane waɗanda ba ruwansa da demokrasiya, su suke a yi mulkin kama karya ko fir'aunanci. Wannan mutane nan ƙasar mu akwai su.
Wani kira ke gare ka misali zuwa shi shugaba Tchiani game da waɗanda suke neman su masa ingiza mai kan turuwa?
To ai ka san nan ƙasar Nijar ai mutane sun hito wani sa'i sun ce shugaba Muhammadu Isu ya huce da ikon shi. Da suka fara wani kururuwa sai ya yi maza ya ɗauki matakai na a kama wannan mutane. Ya kamata General Tchiani ya yi tsawata ya musu magana tsaye da wannan zance.
Kawancen ƙungiyoyin na DCTR dai ya kuma tunatar da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar a game da mahimmancin kiyaye haƙƙin ɗan adam da dan demokrasiya a ƙasar ta Nijar. Kana ya gargaɗi shugaba Abdurrahman Tchiani kan ya gaggauta kiran babban taron muhawara na ƙasa, wanda shine zai tsaye da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da kuma jadawalin muhimman ayyukan da za a gudanarwa a cikin wannan wa'adi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.